Turan Gini, babi na 39. Bismillahirrahmanirrahim. Na gode, ina ƙara godiya da wannan guri mai kyauta da kika bani. Allah ya miki albarka, duk da na ga fushi ma kike yi da ni. Ya ƙarashe yana kai hannu ƙirjinta. Batul da ke jin abin da yake cewa, ko kallon shi bata yi ba, sai da ya taɓa mata ƙirji ne ta yi hanzarin kallon dining side inda Ammu ke a gurin, ta ga hankalinta baya kansu. Bata san me yasa ba, in dai ya taɓa mata ƙirji sai tsigar jikinta ta tashi. Cikin hanzari ta kalli Ammu ta ga ta juyo da tire a hannunta mai ɗauke da abincin da ta zubo masa. Daidai ta juyo ta ga ɗaukewar hannunsa a kan ƙirjinta. Dole ta sa ta yi kamar bata gani ba. Allah ya kyauta, ta faɗi a zuciya haɗi da ƙarasowa ta aje masa tire ɗin da ke ɗauke da plate mai ɗauke da shinkafa. Ranar, saboda jarabar da ke cinsa sai da ya kai ƙarfe 2 a gidan. Da ƙyar Ammu ta kaɗa sa ya tafi. Ita tsoronta ma yadda yake kai dare a gidan, kada ya je ya haɗu da miyagu a kan hanya. Kullum in dai ya bar gidan sai ta yi ta masa addu'a isa lafiya. Wasu lokutan har kiransa take a waya. Yau ma sai da ta kintata time ɗin isarsa gida, ta ɗauki waya ta kira sa, ya ɗaga. Yana kwance a kan makeken gadonsa. Sam baya jin daɗin gadon saboda zuciyar da gangar jikinsa ba daɗi. Amma ruhinsa da komai nasa suna gidan Ammu wajen Batul. Ɗaga wayar ta yi, shi ma ya ɗaga ya kara a kunne. Ammu ta tambaye sa ya je gida lafiya? Ya amsa da lafiya lau. Tana ƙoƙarin kashe wayar Jarut ya ce, Ammu, don Allah ki duba damuwata da lamarina don Allah. Bai fito mata a mutum ba, amma ta fahimci me yake nufi. Ba tare da ta ce komi ba ta katse wayar. In ka yi haƙuri dai, ai ka san dole in baka matarka. Ammu ta faɗi a zahiri. Ita kaɗai ce tsaye a falon, tana shirin fita zuwa fat ɗin Mai Martaba. Batul na sama, tana can tana ta juyi. Tunda ya taɓa mata ƙirji, yau gaba ɗaya sai shauƙi take ji. Washe gari a masallacin gidan ya yi asubahi kamar maye. Ya dawo ƙofar fat ɗin Ammu ya zauna. Ya taɓa ƙofa ya ji a kulle. Haka ya yi ta zama yana leƙawa ta window time to time ko zai ga Batul ta tashi. Sai ƙarfe 10 Ammu ta tashi ta nufo fat ɗin. Daga fat ɗin Mai Martaba. Sai ta ga Jarut. Ta tabbatar abin da yake ji ɗin na gaske ne. Daman Mai Martaba ya gaya mata da shi suka yi sallar asubahi. Ya gaida ta ta amsa tana buɗe ƙofa. Ya riga ta sa kai cikin falon. Sanyin yau gaba ɗaya a kan shi ya ƙare. Aka yi sa'a Batul ɗin ba ta falon. Jiya da ƙyar bacci ya sace ta saboda jaraba. Wai kai baka bacci ne? Ammu ta tambaye sa. Kallonta kawai Jarut ya yi haɗi da ɗaga mata kai. A zuciya shi kaɗai ya san amsar da ya bata. Sai ƙarfe 12 Batul ta sauko falon ta sha wanka. Sanye take da doguwar riga ta lace golden yellow. Ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Ya yi mata cif-cif saboda ta ƙara cika fam. Tana shan kulawa a gun Ammu. Kafin ta sauko, TV Jarut yake kallo. Yana ganin ta hankali da komai nasa ya koma gare ta. Allah kaɗai ya san ya nake son halittar nan. Ya faɗi a hankali yana mai kallon Batul. Tsaf Ammu da ke kusa da shi ta ji abin da ya ce. Sai dai ta basar kawai. Batul ta ƙaraso ta tsugunna ta gaida Ammu. Kanin ta gaida Jarut ɗin. Ya amsa yana haɗiyar yawun bakinsa. Tare suka yi break su uku. Nan ya wuni cir. In ka ga ya fita to sallah zai je ya yi. Ai ko ba ƙaramin takura ma Ammu ya yi ba, saboda ya hana ta matsawa nan da can. Sai dai in ya je sallah ta matsa. In ko za ta kai ma Mai Martaba abinci, a gurguje take zuwa ta dawo. Dan ma Allah ya taimake ta a kwanakin nan yana ta yawan baƙi. Duk ta yanda za a yi Jarut ya samu abin da yake nema babu. Har aka yi sati 3 da sallamo ta daga asibiti. Kusan wata ɗaya da faruwar abin. Har yanzu Hajiya Zulaiha bata dawo gidan ba. Time to time yana leƙa Hajiya Aisha. Sai dai lokuta da dama baya samun ta a fat ɗinta. Kullum tana yawo. Yana son ya san ina take zuwa, sai dai baya cikin full natsuwarsa.
Duk kuwa ya bi ya susuce a kan Batul. Yau wuraren ƙarfe 1 ya samu damar zuwa gidan. Ya je ofis ɗinsa ya yi wasu abubuwa. Direct da ya zo gidan ya nufi part ɗin Mai Martaba. Bai samu Amma a part ɗinsa ba, daman ya san da wahala ya same ta. Ya san tana part ɗinta, ta kasa ta tsare. Ya yi shiru ya ga gudun ruwan Ammu. Amma ya fahimci gudun ruwan na mahaifiyarsa ba mai ƙarewa ba ne. Ya yi sa'a ba baƙi a falon. Mai Martaba na kishingiɗe a kan tumtum, yana kallon tashar news da kayan marmari cike a gabansa. Ya sha alkyabba ta alfarma, sai sanyin AC kawai ke tashi a ƙayataccen falon da ya sha adon sarauta. Dogarawa da masu masa hidima maza su biyar ne a falon shi, hidima suke masa. Tun kafin Jarut ya gama ƙarasowa dogarawa da masu hidimar suka fara miƙo masa gaisuwa. Ya amsa fuska ba annashuwa. Ya kai kusan kwana 3 a wannan mood ɗin. Dabarunsa sun ƙare. Shi ya sa direct yau ya zo ga Mai Martaba. Ya san kaf Najeriya shi ya isa da Amma a halin yanzu. Ya ƙaraso ya tsugunna cikin girmamawa ya gaida Mai Martaba. Amsawa Mai Martaba ya yi cikin kulawa da soyayya. Jarut ya zauna ya yi shiru bayan ya gaisa da Mai Martaba. Ya tambaye sa, "Ya iyalinka?" Jarut ya amsa da "Alhamdulillah." "Ku ba mu guri." Jarut ya faɗi yana kallon dogarawan da masu hidima. Ba ɓata lokaci dogarawan da masu hidiman kowa ya ɓace a falon. Mai Martaba ya kalli Jarut ya yi gyaran murya. Kanan ya fara magana. "Wai ina matarka ɗayar, 'yar gidan Waziri? Ita wannan da ka aura a Maiduguri ta zo ta gaida ni. Amma kuma banda Zulaiha. Ita da na saba, duk lokacin da na zo ita ke fara zuwa ta gaida ni." Cikin natsuwa ta sarauta Mai Martaba ke magana. Jarut ya yi ƙasa da kai. Allah ya sani shi ba abin da ya kawo shi kenan ba. Ya so a bar shi ya fara magana. Cikin ladabi ya fara magana, "Ranka ya daɗe. Abinka da babba ya tsaya ya auna jimawarsa a Najeriya ya ga ai ta jima a Agadez ɗin gaskiya. Lafiya dai kuke da ita ko?" Mai Martaba ya tambayi Jarut ɗin. "Alhamdulillah, ranka ya daɗe." Jarut ya amsa masa da hakan. Sam Mai Martaba bai aminta da amsar da Jarut ɗin ya bashi ba 100%. Don haka ya fara masa nasiha kamar haka. Don ya kula hankalinsa ya fi karkata ga Batul. "Kar ka sake ka zama butulu. Butulu shi ne wanda za a yi masa alkhairi ya saka da sharri. Zulaiha ta yi alkhairi gare ka. Ka ɗauke ta da muhimmanci, sannan duk tsanani kar ka rabu da ita. Saboda ta zauna da kai da daɗi ba daɗi. Duk rintsi a yi haƙuri da juna. Dama mutum tara yake bai cika goma ba. Ɗan adam ajizi ne. Musamman rayuwar aure sai haƙuri. In ka hanga za ka ga kowa haƙuri yake da kowa a zamantakewar aure. Zulaiha mutum ce gare ka, duk rintsi ku yi haƙuri da juna." Jarut ya ce, "Insha Allahu ranka ya daɗe. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Mai Martaba ya amsa da amin. Tun da ta tafi ma ba su yi waya da shi ba, saboda takaicinta da yake ciki. Kuma ko kaɗan bai damu ba, ya san Zulaiha mutum ce gare sa. Amma ta danna alkhairinta da ɓacin ranta gare sa. Falon ya ɗau shiru for some minutes. Jarut kansa na ƙasa. Shi kuma Mai Martaba idanuwansa na kan ɗan nasa. "Akwai magana ko?" Kamar Jarut na jira ya ce, "Eh, Allah ya taimake ka." Mai Martaba ya ce, "Ina jin ka, yi maganarka." Jarut ya fara magana kansa na ƙasa. "Dama na ce don Allah a yi ma Amma magana ta amince Batul ta dawo ɗakinta. Ni na mata magana ta ƙi. Shi ne na zo a taimaka min don Allah a yi mata magana, a duba rayuwata." Mai Martaba da ke kallonsa yana magana ya yi murmushi na dattako. Ya fahimci matsalarsa. Daman ya san dalilin zaman ita Amma ɗin a part ɗinta kenan. Shi ne matsala. Cewar Mai Martaba. Cikin girmamawa har da risinawa daga zaunen da yake Jarut ya ce, "Eh, ranka ya daɗe. Wannan ita ce maganata."
To shikenan, kar ka damu. Insha Allahu zan yi magana da mahaifiyar taka. Farin ciki ya rufe Jarud, sai da ya yi murmushin da ya jima bai yi ba. Ya san matsalarsa ta kau insha Allahu. Ya ɗan yi mintoci suna hira kanan ya miƙe zai fice a part ɗin. Suka yi kiciɓis da Ammu riƙe da babban tire ɗin da ke ɗauke da kayan marmari da abinci. Komi na hidimar mijinta ita ke yi da kanta, ba tare da gajiyawa ba. Gaida ta Jarud ya yi haɗi da ƙoƙarin amsar tire ɗin hannunta. Ta ce a'a ya bari, sai kallonsa take yana ta annashuwa. A yadda ta gan shi, ta fahimci da wani abu. Ta sako kai cikin falon, shi kuma cikin murna direct ya nufi part ɗin Ammu. Ai kau ya yi sa'a ya samu Batul a falo, ta sha riga da siket ɗin atamfa. Sun yi matuƙar amsarta. Ammu ce take hana ta sa rigar zaman gidan nan. Ita ta koyar da ita sa kaya masu kyau in dai tana gida. Ta ce ta dinga caɓa ado. Gaida sa ta yi tun kafin ya ƙaraso, ya amsa sai murmushi yake. Ya rasa dalilin da ya sa in ya ganta yake jin nishaɗi. Ya ƙaraso ya jawo ta jikin. Zai fara magana kenan daidai Ammu ta sako kai cikin falon. Ta jima a part ɗin Mai Martaba ne saboda ƙararta da Jarud ya kawo a gurinsa. Ya umarce ta da ta bashi matarsa. Ta aminta da umarnin mijinta. Amma a ranta ta ji haushin ƙararta da Jarud ya kai gun ubansa. Eh, ƙara mana. Daɗin daɗawa kuma, shi Mai Martaba ya bi bayan ɗansa. Duk yadda ta yi masa bayani ya ƙi fahimta, ya ce kawai ta ba wa Jarud matarsa. Sun ƙi fahimtar abin da take so su fahimta a kan Batul. Ita fa so take yi ma Batul ɗin ta shiga makaranta. Maganar tariya kuma sai ta ƙara girma. A bar ta nan gidanta, saboda ta yi ƙanƙanta har ga Allah da ɗaukar Jarud. Likitoci ma sun faɗi, amma ba ta gaya wa kowa wannan ƙudurin nata ba. Ta fahimci ɗanta kawai so yake yi a tasa masa 'yar mutane gaba. Ko ta ce ya nakasa musu 'ya yadda yake rawar jiki, ko tsoro ba ya ji na Ammu. A haka Ammu ta gansa a falon. Ta ce a haka za a ba shi mata yana wannan shishshige mata kamar ana kaɗa sa da ruwan hanci. Kai ka ce an masa haƙiƙa da ayu. Ta ja ƙwafa haɗi da ƙarasowa falon. Ta ga ma kamar ba su san ta shigo ba. Ta ɗan yi gyaran murya. Batul ce ta fara juyowa a razane da alamun rashin gaskiya. Gaba ɗaya ta daburce. Ta ɗauki ɗankwalinta ta saka, jiki na rawa. Jarud kuwa ko a jikinsa. Ya juyo ya kalle ta ya ce, "Barka da shigowa, Ammu." Ko amsawa ba ta yi ba, illa ta bi shi da kallon da ya fi wanda take bin shi da shi muni. Rashin kunyarsa ya ishe ta. Ta zauna a kan kujerar two-seater. Batul jiki na rawa ta miƙe da tawul ɗin da take ta goge kafet da shi ta nufi kicin. Ta ijiye tawul ɗin hannunta, daga nan ta nufi part ɗin masu aiki. Saboda ba za ta iya jurar zama suna haɗa ido da Amma ba yau. Abin ya yi yawa. First time a kan gadonta, yanzu kuma duk da ba wani abu suka yi ba. Ammu na ta fahimtar abubuwa da yawa. Ta san ma ta gane komai. Tunda ta zauna a cikin 'yan aikin, ajiyar zuciya kawai take saukewa na tsoro da kunya. A falon, Jarud tashi zaune yayi yana sosa ƙeya. Ya yi zaton kallon da ta watso masa na ta gano komi ne. A hassale ta fara magana cikin faɗa. "Wato ni za ka kai ƙara gurin babanka ko?" Amma ta ƙarashe maganarta tana ƙara jan kwafa. Jarud ya yi mata ƙyar da manyan idanuwansa da suka yi red, don ma suna cikin gilas. Kawai shi fa matarsa yake so a basa. Mamakin ƙarfin halin Ammu yake yi. Shi da matarsa ta kafe ta tsare, kuma har tana da ƙarfin halin jin haushi. Ai sai in ga inda za ta tare ɗin. Ƙaryar rashin mutunci kake yi. Ta sake faɗi cikin haushi. Ta ji ɓacin ran da ya kai maganar ga ubansa, saboda ba haka ta so ba. Kuma dole ta yi hakan, saboda shi Mai Martaba in ya yi magana ba a tsallake ta. Jarud dai shiru yayi yana kallonta, ta ci gaba da mitarta. Ta yi ta gaji.
Jarut ya miƙe ya mata sallama ganin Batul bata dawo ba. Ya zo fita ya ji tana cewa insha Allahu makaranta za ta koma in ga ta tsiya. Jarut ya juyo ya kalle ta kawai bai ce komi ba ya buɗe ƙofar ya fice. Ya fice a falon, ya hau motarsa ya fice gidan. Bayan kwana 2 sai ziryar gidan yake yi, burinsa ya ji Amma ta ce ya ɗauki matarsa. Amma ya ji shiru. Hajiya Zulaiha ta dawo gidan, saboda takurar da iyayenta suka yi mata. Haka ta dawo a jirgi ta sha kukan baƙin ciki ta gaji. Yanzu ta gaji da haƙuri. Hajiya Aisha bata ji daɗin dawowarta ba har ga Allah. Amma a haka ta danne ta yi mata na 'yan bariki. Ta dinga washe mata baki na murnar ganinta. Jarud ya san ta dawo, amma ko kallon part ɗinta bai yi ba, balle ya shigo. Kuma yana shiga part ɗin Hajiya Aisha. Abin ya yi matuƙar ɓata ma Hajiya Zulaiha rai. Daman ya yi ne don ran nata ya ɓace, saboda daman ya san ta da ɗan banzan kishin tsiya. Duk da ko ya shigo ba amfani yake mata ba, amma ta ji zafi har kwananta 4 da dawowa kuma ya sani, amma ko kallo bata ishe sa ba. Ko da yake bata yi mamakin hakan ba, saboda daman ya ce kar ta dawo masa gida. Ba ƙaramin haushin kanta take ji ba na dawowarta gidan, amma ba ta da yanda za ta yi, in dai kana da magabata, baka isa da kanka ba har abada. Kusan kwana 10 yau, Jarut ya ji shiru. Ya rasa ya zai yi gaba ɗaya, duniya ba ta mishi daɗi. Ya ƙara zuwa ga Mai Martaba. Mai Martaba ya ƙara ma Amma magana. Ta ce masa, kimtsa Batul take yi. Ya gaya ma Jarud. Ji yake yi kamar ya ce a bar kintsawar, shi bai so, amma bai isa ba. Haka ya bar falon jiki sakaka ba lakka. Abu fa ya wuce tunani. Ganin an yi sati 3 shiru, ya wanke ƙafa ya je gun Malam Wanzam har gida ya gaya masa. Ya gaya ma Ammu, don Allah ya ba shi matarsa. Shi fa dan Batul ɗin ce ba za ta yadda ba. Da tuni ya ɗauke ta sun yi tafiyarsu sun bar ƙasar baki ɗaya. Yanzu ma ya ga kamar Amma ta hana ta kula sa. Tun ran da ya zo ta tarar da su a falo, bai sake ganin ta ba. Malam Wanzam ya ce to zai tuntuɓi Amma da maganar saboda har ga Allah, shi ma ya san an shiga haƙƙin Jarud. Domin sai da ya gaya ma Malam Wanzam shi fa sau ɗaya tun ranar bai ƙara kusantar ta ba. Malam Wanzam ya yi mamakin jin wannan maganganu yau a gurin Jarud. Mutumin da ke cewa Allah ya kiyaye kaza-kaza, yau shi ne ke maular yadda za a yi a ba shi matarsa? Ko da bai fito ƙarara ya faɗa ma Malam Wanzam ba, kawai ya san abin da ke damunsa. Gaba ɗaya duk ya firgice, ya rasa inda zai raɓa ya ji sanyi. Kawai ya zo ne ga Malam Wanzam saboda gigitar yanayin da yake shiga. Amma ya san da wuya Amma ta ji maganar Malam Wanzam, tunda ba ta ji na Mai Martaba ba. Jarud na hanyarsa ta zuwa gidansa. Bayan ya bar gidan Malam Wanzam, sai magana yake yi yana driving kamar zararre. Cikin fushi. Ta riƙe matar mutane saboda Allah, kuma ga shi ta hana Abban shi komawa Nijar. Ko me take so da ni oho. Takaicin da yake ciki ya wuce misali. Kawai dan dai Ammu ce yake danne wasu maganganun. Abin da ke ɓata masa rai ita fa ta nema masa maganin nan ya warke. Ta sanadin yarinyar kuma ta hana sa ya yi abin da yake so bayan shekarun da ya ɗauka. A haka ya samu ya isa gida. Yana shirin shiga suka yi kicibis da Hajiya Zulaiha. Sai da hannunsa ya shafi ƙirjinta ba tare da ya sani ba. Ko kallon shi bata yi ba, ta yi wucewarta. Ta fito compound, so take yi ta isa ga masu gadi tana so ta yi aike. Haka kawai Jarud ya tsinci kansa da kallon hannunsa da ya shafi ƙirjinta. Kamar na ji wani abu. Ya faɗi yana tunanin kamar ya ji wani abu a hannunsa. Kuma sai bai tabbatar ba. Kawai dai yana kallonta har ta ɓace ma ganinsa. Hijabi ne a jikinta, amma bai ɓoye halittun jikinta ba. Ajiyar zuciya ya yi haɗi da lasar ƙasan leɓensa da ya bushe, ya sa kai cikin falon Aisha.
Da waya ya same ta, da gani video call take yi, sai kuma ya ga ta katse da ta gan shi. Kawai a jikinsa yake ganin Aisha ba ta da gaskiya. Da wa kike video call? Ya tambaye ta. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai mu kasance.